الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد حق قدره ومقداره العظيم. وبعد، السلام alaikum ورحمة الله وبركاته. ‘Yan uwa musulmai, barkamu da wani lokaci. A bayani kan sha'anin abin da za a aikatawa ko abin da za mu aikatawa ranar layya, ma'ana 10 ga wannan wata na Zulhajji, shine harkar layya. To ita wanda muke ce ma layya a nan, wanda ba Makka ba, su wanda suke Makka ana cewa hadaya. To ‘yan uwa musulmai, abu ne da Allah yake umurtan mu mu yi abun cikin yardansa, ma'ana neman yardan shi da kuma bin umarninsa. Allah yana gaya ma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a sha'anin dukkan ibada wadda Allah umarni a yi don a samu lada, kuma ya biya ladan, kuma gobe kiyama ya samu tun aljanna matuƙa ya bi umarnin kuma ya yi yadda Allah ya ce. Cewa Allah yake yin manzon Allah, inna ma yataqabbalu Allahu minal muttaqin. Allah yana karɓan aikin ibada gaba ɗaya jumlansa, ba wai sai layya kaɗai ba, amma mun faro da bayanin layyan ne domin ita ke gaban mu. Ga masu tsoron Allah. Duk aikin da aka yi babu tsoron Allah, to Allah ba zai karɓa ba. Abin da Allah yake karɓawa, ibada da aka aikata kuma cikin tsari na tsoron Allah. Domin ‘yan uwa musulmi, Allah ya sake wa manzan Allah bayani dai a sha'anin shi wannan ayyukan, ya ce wa ta'awanu alal birri wat taqwa wa la ta'awanu alal ismi wal udwan. Ku taimaka wa junanku wajen aiki na nagarta da ɗabi'a ta gari, kuma sannan kar ku taimaka a wajen saɓawa Allah. Saboda kaga Allah yana buƙatan taimako ga bayan Allah na taimaka ma ‘yan uwansu. A wani ayan ma yake cewa wa ati dhal qurba haqqahu wal miskin wa ibn sabil. Ma'abuka kusanci ku ba su haƙoƙansu da Allah ɗora musu. Saboda haka in kana da yalwa, Allah ya wadatar da kai, kana da yalwa, ka taimaka ma danginka na wajen uwa bayan kai kayi hidda naka aiki. Ka taimaka ma bayan Allah dangi na wajen uwa da ƙannai da yannai da abun da Allah hore maka, in ma bisashen zaka saya ka basu daga kan raƙumi, saniya, rago, awakai, abun da kake da iko a kai, yalla ɗaya ko biyu ko nawa, wannan dai ka taimaka musu da abin, ko kuma ka ba su kuɗi su sai wanda suke so. To babban taimakon dai ka taimaka musu da abin da za su biya abin nan su yi ma iyalinsu abinci na sallah da sauransu. Kuma sannan aka ce wal miskin, talakawa waɗanda ka san suna so su yi abun babu hali, to Allah ya hore maka, kai ma ka taimaka musu da abin da za su zuwa su ɗan sai, in ma ragon ne ko bunsurun ne ko miye, ko kuma ko da ma abincin da za su yi a ran sallan. Domin a bayan Allah kowa da irin da Allah aje shi, wani ma abincin ya dame shi, ba ma batun naman ba. To gaba ɗaya ‘yan uwa musulmai, Allah cewa lan yanala Allahu luhumuha wala dima'uha walakin yanaluhu taqwa minkum. Lalle Allah ba ruwan shi da naman, ba shi yake damuwansa ba. Ba ruwansa da jinin, ba shi yake damunsa ba. Menene Allah yake buƙata a ciki? Attaqwa minkum, tsoron Allah gare ku. Ku yi tsoron Allah wajen yin aikin. A ‘yan uwa, da rago fari da rago baki da rago mai jiki kala-kala da akuya fara da akuya, duk dai irin nau'in jikin da ke ga dabba, abinda Allah yake buƙata ka yanka dabban da take kyaukyawa, wadda tana da kitse kuma tana da ƙiba in akwai hali. Saboda haka ba a buƙatar ramame wanda bai da kitsen nan, sai dai dole in babu da za a yi, kuma dole mutum sai yanka abin da Allah hore mai. Me dalili? La yukallifu Allahu nafsan illa wus'aha. Allah bai kallafa kowace rai sai abin da take da iko a kai. Saboda haka in baka da ikon sayan rago, to ka sai ɗan abin da Allah hore maka. In ma kwata-kwata baka samu ikon saya ba, to wannan kar ka damu. Domin shi Allah abin da duk ɗora maka ya ce ka zo da gwargwadon iko abin da kake a kai. Wattaqullaha mastata'tum, ku ji tsoron Allah gwargwadon ikon ku. Abin da kake da shi, ka yi da shi. Kuma ba ka je ka ɗauki bashi, Allah bai ɗora ma ba ka ɗau bashi don kai layya. Sai in kuma da sharɗin kana da abin da ka san in an ƙara layyan nan za ka iya saida shi, ko za ka iya karɓa abun ka biya ba tare da ranka ya ɓaci ba, ko ba tare da kai da kanka ka samu tunan cikin matsala wanda karɓi dukiyarsa ba. Saboda ka ‘yan uwa musulmi, Allah kai mana jagora. Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam yana cewa, ƙul, ka ce, inna salati, Allah ce gaya ma duniya, lalle sallata, wa nusuki, da abin da za ni yanka domin ibada, wa mahayaya, da rayuwata, wa mamati, da mutuwata, lillahi, domin Allah, duk gaba ɗaya nake yin abubuwan.
Saboda haka a yi abin dan Allah. Wa ma umiru illa liya'budullaha mukhlisina lahuddin. Allah ce ba umarni mutane ba sai domin su bauta wa Allah. A wajen bauta ɗin nan kuma a tsarkake ibadan daga Allah sai Allah. Kakkai niyya yanka in ma ɗaya ko sama ga ɗaya ko duk akai 100 nawa zaka yankawa, amma kai abin domin Allah, ka yi shi dan Allah. Kakka sa riya, kar ka sa ganin ka gwade wani fifiko ko alfahari ko wani abu. A'a, abin da Allah ke buƙata, ɗayan ka samu kai dan Allah, mai yawa zaka yanka kai dan Allah. Kuma ka taimaka ma makwabtanka gwargwadon iya ikonka. Yayi a ce ka zo ka yanka 20 ka ɗan musu nama. A'a, in akwai yalwa, ragon za ka ba su ko ba su kuɗi za su saya da kansu, su zo su yanka a gidajensu su ɗan ma wanda suke son ɗan ma, domin in kai ka ɗan musu nama, kaga ba su da incin su ɗan ma wani. Kuma a taimaka wajen yin wannan aikin ta kowane ɓangare. Allah shi muna jagora. Yan uwana, ina fatan abin da wannan muka ji kaɗan ɗin nan zai wadatar, bale ma bai da kaɗan, inda haraka ne na magana Allah babu ya ƙarama ko kaɗan. Abinda Allah ke buƙata gare mu, mu yi ƙoƙari mu yi domin Allah. Kuma idan baka samu ba, karanka ya ɓaci, domin Allah ya ce fasbir sabran jamila, ya hankuri, hankuri kyakkyawa, wata rana abin zai dawowa ka samu hiye da abin da kake zato. Allah ka mana jagora. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa sallam. Ina ma duk jama'an duniya gaba ɗaya ina mana fatan alkhairi. Don da wannan bidiyo za ya faɗa, Allah ya sa a masa kyakkyawan saurare da kuma aikatawa. Allah ya azarta mu yin aiki, albarka annabi da alqur'ani. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa sallim. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin, alhamdulillahi rabbil alamin. Assalamu alaikum.